Ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi.
Kai.
A ɗan ƙasa, ina da tambaya. An ba wa gwamnan jihar Yobe riƙon ƙwaryar jam'iyyar APC ta ƙasa, duk da cewar a cikin jam'iyyar APC na akwai tsofaffin gwamnoni da manyan 'yan siyasa. Me hakan yake nufi kenan?
To, idan na fahimce ka, kai kanka za ka iya ba kanka amsa. A harka ta irin wannan ta kyautatawa talakawa tsakanin shugabanni, idan har kaga mutum ya kai wani waje, an ce in ka ji wani ba banza ba. Mai Mala Buni ya cancanci abin da duk baka tunani ma.
Yanzu kana nufin cewar gogewarsa da ganin karansa ya kai tsaikon a tsallake wa'ancan tsofaffin gwamnoni da suka riga shi har a ɗauko shi a bashi riƙon jam'iyyar, kana ganin gogewa ce ko kuwa karansa ne ya kai tsaikon yin haka?
Ina so ka gane, kai ku a matsayin ku na 'yan jarida ya kamata a ce kun fi kowa sanin Mai Mala. Ba maganan matsayi ba ce ko tsufa ko daɗewa a cikin mu'amala ko kuma menene. Abin da ake so nagartacce, jarumi, gwarzo, jajirtacce, tsayayye da kakke, abin da ake so kenan. Kuma Mai Mala Buni duk ya amsa so nan sunayen. A don haka mu'amalarsa da kwarewarsa da kwakwalwarsa da experience ɗinsa shine ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gano cewa wannan mutumin duk da barakar da ake samu a jam'iyyar APC da ya zo yanzu, yaya ka ƙara jin wani abu? Na ce ka ƙara ji, baka ji ba. Haka zalika manya-manyan gwaskaye da suka fita ma daga jam'iyyar yanzu suna nan sun fara U-turn, suna dawowa. Kaga idan Mai Mala Buni bai cancanci wannan guri ba, ai da haka bata faru. Kaga amfanin kenan, mutane ba su sani ba, wato akwai abin da mutane ba su fa gane ba da Mai Mala ma tukuna. Dan baiwa ne. A don haka yanzu jam'iyyar APC ta fara samun lafiya, ta fara miƙewa tsaye, sannan kuma manyan 'yan siyasa waɗanda nagartattu sun fara juyowa suna dawowa. Saboda me? Saboda iya mu'amalarsa da iya sulhu da ya iya. Don haka ba magana ce ta an fi shi daɗewa ko manyan ko gwamnoni ko su kansu gwamnonin su waye suka yi zaɓen, ai da su suka yadda da ya je wannan gurin, ai sun san waye shi, sun san waye shi. Kai.
Yawa, mai girma ɗan ƙasa, kwanan nan muka ji shugaban ƙasa yana godiya ga gwamnan jihar Yobe akan wani yunkuri da yake da wani kuma ƙoƙari da yi, amma ya mu'amalarsa yake da talakan jihar Yobe?
Mu'amala to ka san dai an ce ba a wani amin in ka ga wani ba banza ba, haka ne? Yawwa. To iya mu'amalar tasa da mu'amalarsa da mutane, da mu'amalarsa da manyan 'yan siyasa, da mu'amalarsa da manyan mutane, da mu'amalarsa da dattijawa a Najeriya, da shugabanni, da girmamawa da take tsakaninsu, ita ce ta bashi wancan wajen, ita ce ta sa aka bashi. Tun da nan zaka gane cewa ai shekararsa nawa a gwamna? Ɗaya da 'yan watanni, haka ne? Amma aka ɗauko shi, aka kai shi wannan gurin. To ina tabbatar maka ya haye garinsa, manufa ya haye jarabawa ta garinsa, ya haye jarabawa ta arewa, sannan aka bashi wannan guri. Kuma tsakaninsa da kowa zaman lafiya ne. Shi yasa daga shigarsa yanzu jam'iyyar ta fara samun lafiya, ta fara samun nice, ta fara jin nice. Jam'iyyar APC mun fara jin nice. Don haka 2023 masu kwaɗayi suna jira su dawo, za mu ƙara binne su. In dai Mai Mala Buni ne a gurin nan, to za mu ƙara binne su. Ha, ƙurmus uwar daka. A don haka nake gaya maka, idan har Mai Mala Buni, ka gane, ya ci gaba da abin da yake yi yanzu, to 2023 ma wayancan yan haɗe-haɗen ba fa inda za su ƙara binne su za a yi, billahi lazi. Dama abin da ya rage musu numfashin da ƙyar suke yi, corona ta kama su. To wannan corona in 2023 ta yi, to kawai rufe su za mu yi ruf, an gama. Mai Mala Buni ya wuce duk yadda kuke tunani. Gwamnan gwamnoni, gwamnan arewa, shugaban jam'iyyar APC, Mai Mala Buni.